Wani quick episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya on Qibla FM. Za mu yi wani guntu magana game da abin da ke faruwa daga Zamfara State, Nigeria. Wannan state nan, tsakanin Hausawa da Fulanawa akwai rashin fahimta. Rashin fahimtar nan ya kai ga ana zub da jinin juna, a waye gari a ji kaza, a waye gari a ji kaza. Me ke faruwa a Zamfara? Kan wannan shirin mai suna Me ke faruwa a duniya. Brother Ibrahim, da kai da mutan duniya, na ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya family? Ina fata kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya, Brother Fuad.
Muna nan lafiya, ma dai ka san muna ga irin wannan abin da ke faruwa daga Zamfara State, gaskiya shi ba bari mutum kana lafiya ma baka jin daɗi. Yanwa ne za ka gansu Hausa da Fulani, wanda a asali an san suna da very close, suna aure su aure junansu, suna da sun hada jini, amma wasu wurare kagan suna zaman lafiya, amma daga Zamfara State, Nigeria, wani abu daban ne. Brother Ibrahim, akwai wani bidiyon da ake yadawa wanda ɗaya ya shigo a hannunmu a Qibla FM. Da na ga wannan bidiyon nan, awaye kama ni. Ga wasu mutane ne ke kwance an kaca-kaca da su ba rai, ana kona su. Su wane ne wannan mutanen? Shi wasu suka ce wai Hausawan nan ke naka kashe su. Su wa suka yi wannan kashin kuma? Wai Fulanawa ke yi. Brother Ibrahim, me ka fahimci game da abin da ke faruwa daga Zamfara State, Nigeria?
To, Brother Fuad, abin da ni na fahimta wato da wannan rikici da ake yi wanda ake alakanta shi da maganan wato Fulani da Hausawa a Zamfara, su wannan yanki axis ɗin dai Zamfara, Sokoto da wayannan sauran rakin wuraren. To amma dai mu dawo na shi Zamfara ɗin, abu ne wanda ya faro asali daga abin da ya shafi za mu ce makiyaya wato da manoma. Abin ya faro asali ne wato su Fulani, kowa ya san Fulani suna da dabbobi suna kiwo, su kuma Hausawa suna noma. To abin ya faro ne a haka cewa su Fulani suna da dabbobi, in suka zo suka yi kiwo to sai su shiga gonaki. Su Fulani, Hausawa suna zargin ana shiga musu gona ana cinye musu wato amfani. To duk da dai ka san ko a wani group akan samu gurɓatattu, a Fulanin akwai wanda suke irin wannan ɗabi'u ɗin na shiga a yi amfani da su dabbobi ɗin a ɓata gonaki. To sai aka fara abun da wannan ɗan faɗace-faɗace a zo kaɗan da kaɗan da kaɗan haka, to har abin ya zo ya growing kuma ya girma, wanda su Fulani za su zo su yi kwamba su taro mutanensu su kawo hari, su ma Hausawa su kama nasu su ce za su yi wannan abun nan. To amma Brother Fuad, abin da dai zai baka mamaki shine a cikin Hausawan nan fa su ma akwai masu dabbobin, kuma a cikin su Fulanin ma akwai Hausawa ɗin, duka dai ana noma ɗin. To amma dai kama akwai wani abin da shiryayye ne waɗanda suke benefiting da wannan tashin tashina da yake faruwa na tsakanin mene Fulani da Hausawa, don kamar yadda ka faɗa ɗin akwai auratayya, akwai kuma zamantakewa wanda an daɗe ana yi tsakanin wato su wato Fulani ɗin da Hausawa a wannan yanki na arewa ɗin.
Amma hada kuma jini.
Eh, sosai ma.
To yanzu su wa kake gan laifinsu? Su wa ke da wato kake gan kaman, domin ko ina ne shan jance Fulani, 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 kuma haka ya da wannan video sun kuma sha ce Fulani, Fulani, Fulani. Wasu na gan kaman wato rubuta Fulani, Fulani, Fulani na kaman ya contribute ya kara hassasa rashin zaman lafiya tsakanin Fulanawa da Hausawa. Ya ka fahimci wannan?
To, Brother Fuad, akwai daɗaɗɗen al'amari wanda su Hausawa suna ganin, ko ba ma zallan Hausawa ba, idan ka zo arewaci Najeriya inda muke rayuwa, ana zargin Fulani wato suna da mamaya su wurare da na zama, abin da ya shafi ƙasa kenan.
Fulani sun mamaye ƙasa, especially na su Hausawa. Akwai masu wannan tunani na cewa su Fulani suna da wannan tsohon laifi, abin da suka mamaye ƙasashe da wasu abin da ya shafi masarautu da kuma abin da ya shafi da kuma gidajen makarantu ma da ma'aikatu. To idan muka ɗauki masarautu ɗin, manya-manyan sarautu ɗin nan, zaka ga ana cewa kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, ai Hausawa su ne suke Kano da wurare da yawa, amma da Shehu Usman ya zo yi jihadi, a san Shehu Usman Dan Fodiyo Bafulatani ne, sai ya kakkaɓe wa'annan mutane ɗin, sai ya zo ya kafa daular Fulani. To akwai waɗanda suka ɗauki wannan abun suka sa a ransu, sukan kira ma cewa jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ba yayi ne sabida addini ba, yayi ne sabila da ya kafa Fulani a arewacin Najeriya ko kuma yaren Najeriya. To shine suke gani yanzu duk Fulani dole ne a ɗauki fansa abin da aka yi ma kakanninsu na wannan jihadi, aka kakkashe su, aka kwakwace musu masarauta da filaye. To ya kamata yanzu su ma su dawo da wa'annan wurare nasu daga wurin Fulani ɗin. To abin da yake ta ruruwa kenan, Brother Fuad, a cikin al'amari.
Ita wasu Hausawan suna ga kaman Fulanawa na kakannin sun cuce su, sun bayan isa su ma suna son su rama mu Fulani na yau. Na fahimci magana.
Haka, akwai masu wannan tunani
ɗin. Yanzu Brother Ibrahim, Fulani da Hausa in suka rabu a Nigeria, alhairi ne ga bangarori guda biyun gani, ko da rabuwansu zai kawo kuma bayan bangarori guda biyun duka?
To ai, Brother Fuad, bayan da zai iya kawo alkhairi idan suka rabu, sabila da jini ya shiga, yare ma, tun da ka ji ana cewa Hausa Fulani, to kaga cewa akwai dangantaka mai ƙarfi kenan. Kuma Brother Fuad, maganan ma duk wanda yake ganin cewa wai a Hausa za su rabu da Fulani, yanzu idan ka duba dai kaga Kano dai yana daga cikin garin Hausawa, to amma kuma sarautan Kano yanzu Fulani ne suke tafiyar da ainihin masarauta na Kano ɗin. Kuma a cikin arewa gaba ɗaya, in ka cire akwai wasu jihohi banda Maiduguri kawai, duka sauran jihohi ɗin da ga wato Fulani su suke tafiyar da shi, ko da akwai Hausawa ɗin, to amma dai a yaren ne ake yin Hausan, amma kuma a ainihin origin na jihar da ka ji ana cewa ai jiha ne na menene, na Fulani ne. To shi yasa duk wani rabuwa ɗin ma, ko da an rabu ma, ba wani ci gaba da za a alfanu yanzu da a samar. Don kwanan nan na ga statistics na NBC na game da gwamnoni wanda suke arewacin Najeriya, a ƙididdiga da aka bayar gaba ɗaya arewa babu jiha ɗaya wanda gwamnanta Bahaushe. Akwai Fulani wajen guda takwas. Akwai Yarbawa guda uku.
Me yasa aka samu irin wanga imbalances nan? Me ke kawo, me yasa haka? Shin Hausawan ba Hausawan equal opportunity ne, ko dai a Hausawan ba su sa? Me ke kawo haka? Na confused, domin abin gaskiya very revealing a ce Nigeria gaba ɗai ba samu wani governor Bahaushe ba. Ka gani, shi da same su Fulanawa, Fulanawa, Fulanawa. Ya kai haka? Me wasu suka ce wa ko wani conspiracy ta kasa, an shirya abin nan ne, haka nan ne. Ya abin ya zo shi? Ban fahimce wannan situation ba.
To ai shine dalilin, Brother Fuad, dan suna ga cewa majority yaren nan su ne yaren Hausan ake, amma kuma ɓangaren mulki da sauran ba su ɗin ba ne. To abin da ni na fahimta a wannan ɓangare da ni a fahimta na game da abin da ya kawo haka shine su wato Bahaushe bai kaman ɗauki bai muhimmantar da yarensa da al'adansa ba. Fulani ya fi shi wato son yarensa da kuma son nasa.
Fulani ya fi na fahimta. Fulani ya fi Bahaushe son yarensa da kuma
yarensa nashi da son yaren da kuma son Bafulatani ɗan uwansa. Abin da na fahimta kenan, idan Bafulatani yana wuri, zai iya jawo 'yan uwansa Fulani su zo wurin. Shi yasa ake cewa Fulani suna da mamaya. Da yanzu in ka zo ka ba wa Bafulatani gefen gari ka ce ya zauna da shi da dabbobinsa, to dai zauna Zai ba da distance kamar na mita 200 ko 300, ya kira wani kawunsa ya bashi wani wuri. To sai ka ga a ɗan ƙaramin lokaci duk wannan gefen garurukan kun duka su ne a wannan wuri ɗin. Kuma ka san Bafulatani mutum ne mai tafiye-tafiye. Daga Bauchi zai je Gombe, daga Gombe zai tafi Adamawa, duk inda ya je zai iya aure, zai iya barin iyalansa a wurin, to dai zama yana da mutane a wurin. Kuma abu na gaba shine Bafulatanin mutum mutum ne mai dukiya. To dukiyansa wato shine na dabbobi. Duk wani abu idan za a yi, ni na ga abin nan ya faru a Bauchi, abin da ya shafi ko sarauta ko wani abu, idan dai har da a kashe kuɗi, Bafulatani zai iya cire dabbobinsa ya sayar ya samu wannan muƙami ɗin na sarauta ɗin a bashi, sabila da yana da kuɗi. To amma yanzu shi Bahaushen mutum, Bahaushe ba wai na ce ba su da dukiya ba ne ko wani abu, amma dai bai kai Bafulatani wato dukiya ba na yau da kullum. Shi yasa in Bafulatani ya zo gari, in ka ɗan bashi lokaci ƙanƙani, da aka ga wanda suka kawo shi garin ma sun koma ƙarƙashinsa, sabila da ya fi su kaman fikira, kuma yana da wani irin wayo da kuma damu ce ilimi da basi. Kowa dai na da irin nashi, amma Bafulatanin mutum yana da wani irin wayo da kuma wani irin basira. Yawa, yes, sosai. Shi yasa da ka ga ya samu abubuwa da yawa wanda shi wato wannan Bahaushe ɗin. To shi ne za ka ga har yanzu ake wannan dambaruwan, wannan haushin da su yake ransu. Za ka ji suna cewa mu ai garin nan namu ne Kano, maguzawa ne. To su kuma Fulani abin da suke ikirari da shi su ne sabida maganan addini, to ai mu kakanninmu da me, mu ba maguzawa ba ne, mu dama an san mu da addini da sauransu. To sai abin ya kaga an zo ana irin wannan clash in aka ɗauko abin da ya faru a baya, to sai kaga ana dawo da shi yanzu, ana zuwa ana bayyana shi. To shi yasa ake samun irin waɗannan ɗan abubuwa a cikin. Amma kuma fa, Brother Fuad, Fulanin tsakani da Allah akwai marasa gaskiya, akwai wayanda ma kwata-kwata ma ba ma addini suke
ba. Akwai yan ta'adda kuma cikin
Yan ta'adda ne wanda ba addinin suke yi ba ma, su damuwarsu kawai dai suna amsa sunansu ne na Fulani kawai, suna ta'addancin su da sunan su Fulani ne.
To nan wasu suka ce wai a tun da an fahimci haka, in za a rubuta kuma a ce yan ta'adda ne ko yan bindiga ko wasu mabarnata na daji, ka gane ko, su suke yin. Amma wai aka hada aka ce Fulanin nan, wai wurin nan kuma zai sa a ga wani Bafulatani da yake bai san hawa ba, bai san sauka ba, shi a ji a sa mishi ido. In an yi daga Zamfara a ce za a rama mishi, ko a su kuma Fulanawan su ce su ga wani Bahaushe su ce za su rama mishi. Wai in ba yi hankali ba, wannan rashin zaman lafiyan da ake daga Zamfara State ya spread. To me yasa abin ya saura Zamfara, bai shigowa su Bauchi, bai shigowa su Kano, bai shigowa sauran wurare? Amma wannan wuraren duka na lura akwai Hausa, akwai Fulani wuri. Me yasa na Zamfara nan yayi daban? Shin ba kiwo wancan sauran jihohi? Shin wancan jihohin kuma ba noma ne? Abin na confuse, don abin da ke faruwa wurin nan yayi ban kazanta ƙwarai na Zamfaran nan.
Brother Fuad, za mu iya cewa ba wai iya Zamfara ne wannan abu yake faruwa ba, sai dai na Zamfaran kawai ya ɗan fi muni ne. Kuma ni abin da na fahimta shine shi na Zamfaran wato akwai wani special aims, abin da manufa da ake so a cimma ɗin a wannan yanki ɗin. Shi yasa aka fake da wannan abin da Fulani suke yi, don duk abin da yanzu aka yi a Zamfaran kaga za a shafa a ce ai Fulani ne ko kuma Hausawa suka yi. Amma ainihin abin da ake so a cimma ɗin a Zamfaran yana nan, wanda Allahu a'lamu shine san. Duk da dai akwai gwamnonin da suka gabata wanda sun yi maganganu, kowa a midiyan nan an ji game da abubuwan da suka tafi daga Zamfara, dalilin da yasa ake wannan abubuwa aka yaki ci yaki cinyewa a wannan axis ɗin Zamfara, Sokoto da Kebbi kenan, shine game da mineral resources, albarkatun ƙasa da wannan suke wannan yanki ɗin.
To wannan in batun arzikin ƙasa ne ko wani mai ko wani gold ko wani diamond ne, shi Bahaushe wanda ke noma me zai kai a je a kama shi da 'ya'yan shi kuma a kakashe su, a ji musu ciwo, a zub da jinin su? Bai make sense.
Ai, Brother Fuad, ni abin da na fahimta yanzu, misali idan har kuna zaune a gari lafiya kalau, babu wani tashin tashina, kuma garin ku sai akwai arziki a wurin, ana so ku moving ku tashi da garin nan. To ai bara a zo kawai ana zaune lafiya a ce mutanen gari A ku tashi ku fita daga garin nan ba. Ai bara ku fita ba, da ku ce a to me dai sa mu fita daga garin mu kawai lafiya. To amma dole za a nemi a kunna muku wani rikici wanda zai sa ko ba dan Allah ba ku fita.
Gaskiya ne.
Idan aka zo kuka ji an kama harbe-harbe, ko yau an ɗibi mutum 20, ko yau an zo an kashe dabbobin ku 30, ko yau an zo da ai ka ce da a rasa mu duka, ai gwamma abin da ya saura in bar garin kawai yin mai hijira. Kaga in kai hijira an ba zaman lafiya dole a to kaga wanda yake da wani manufa a garin kuma ya samu dama, tunda ba mutum sai zo ci gaba da abin da yake so ya
Kuma ka za abin da na lura kuma, Brother Ibrahim?
A'a.
Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com. Abin da na lura kuma daga Zamfara, zai yiwu kuma possibility, kaga abin da Hausawa da Fulanawa ke yi ma junansu na su da jinin juna, ba ta ma juna gidajensu, ba ta ma juna wato gonansu. Zai yiwu akwai wani ajandan da gwamnatin take da shi wanda gwamnatin ba ta so a ce take so ta ƙwace wannan wurin na annu su bin duka. Shi yasa ya kamata yanzu a bar su su bata ma junan rayuwarsu, su kona gidajen junansu, su kona ma junansu kuma gonakinsu. Bayan sun gama su talauce junansu. Kaga wannan lokacin nan za ta cewa Hausa ya yi ko a ce Hulani ya yi, amma waɗanda suke da interest su change wannan abin da zai yi suna cin gwamnati na, amma ba gan hannunsu ciki domin su sun sa ne ana kona ma juna a properties ne. Ni akwai possibility zai yi domin ka duba yadda abin yake ci, yake ta ci, yake ta ci. A ce jihar kamar Zamfara ba samu gwamnati ya yasar da wannan abin ba. Dare da rana ana samun irin wannan video suna fito suna yawo, ana yara kanana shigo gida na baba na amma ba su na shi a kwantar da su kawai, a ba su kwanta. Brother Ibrahim, akwai wani conspiracy ciki gaskiya.
Gaskiya. Ai, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, in dai ba wai da wani abu a ajanda a ƙasa ba, shekara nawa muna rayuwa a Najeriya mun sani, Brother Fuad, Fulani suna rayuwarsu da su da Hausawa, da ba ma da Hausawa ba, Brother Fuad, da dukkan sauran ƙabilu lafiya kalau, ba za ka taɓa jin ana maganan kashe-kashe ba. Da muka ji ana maganan kashe-kashe, sai dai mu ji cewa yankin can, yankin Igbo, yankin wasu wurare, Delta nan ne muka san kidnapping da wasu abubuwa.
That's true.
Ba san shi ba a ɓangaren arewa. Amma kaga abu ya zo tun muna ji a nesa, abu ya zo har kusa da kai, zaka ji an zo gari an ba wa gari takarda, an ba su sati guda su haɗa kaza, in ba su haɗa ba mutane za su zo su kewaye gari su fi minti 30, awa 1 cikin gari suna operation. Kaga maganan da ka faɗa dole gaskiya ne, akwai wani ajanda da ake so a cimma. Dan aka fitine ka, Brother Fuad, in kai manomi ne a gari aka zo aka hana ka noma, dole za ka bar garin ka je ka nemi wurin da za ka je kai noma. In kai mai kiwo ne aka zo aka ɗibe shanunka
An kore ku kenan, indirectly an kore ku.
Dole ka bar garin, to ka gani.
An bari kai ka kona ma Bahaushe gidan shi, Bahaushe ya kona maka gidan kai kuma Fulani.
Ya kona
Biyun dukan ku an mai da ku homeless kenan.
An mai sosai.
Ka gani?
Sosai ma.
An mai da ku homeless kenan. Kana da wato gonanka, Bahaushe ya zo ya Fulani ya zo ya kona maka gona, Bahaushe kuma ya tashi doki shanayen wato Fulani, shi kuma ya kakashe su, ya waste su. An mai da kai sun mai da junan su talakawa, an talauce juna. Ka gani?
To ai shine abin da ake son kenan. Yes. A gona zaka ga, Brother Fuad, gona an yi kusan harvesting, a zo a sa mata wuta a kona. Dabbobin Fulani a zo a ɗauki garke a kora su. Zaka ji Bafulatani yana cewa shi bai san komai ba sai kiwo. An zo an tafi masa da shanu, shi yasa ya shiga wannan kidnapping ɗin da yake yi ɗin. Shi manomi bai san komai ba sai noma, an zo an ƙona masa gona. To dole kaga shi kowa zai nemi alternative da zai rayu, tunda yana da iyalai, kuma ya ga cin zarafi da aka yi, ko an kashe masa mata ko ɗa ko baba ko wani ƙani a gabansa, zai ce dole zai ɗauki fansa. Kuma wanda suka yi abun Ba wai wasu ghost ba ne, an san su, mutane ne sanannu, suna rayuwa irin mu ne. Zai ce to tunda wannan zai iya yi, to ni ma zan je na nema in yi wannan abu. Amma makaman da suke amfani da shi ne zaka san cewa akwai ayan tambaya kai. Makaman nan, Brother Fuad, a jeji suke rayuwa, wa ta ina suke samun makamai? Saniya ba ta kashin bindiga.
Ana musu Hadarin sabon makamai ne, hadari ake musu. Domin kullum su riƙa sababbi kullum.
To ka gani? Sababbi makamai, su fito su yi bidiyo su tura, kai har kuɗin fansa ɗin da wasu za ga suna nuna kuɗaɗe wa mutane da sauran abubuwa.
Ka san abin ban mamaki? Wannan bidiyon kuma suna yi kuma, ka san wato mutanen da ba su da izini su yi abun suna yin, suna ta leke-leke. Su bidiyon su ba wani leke-leke, ba duban baya fa, ana tsaye ne a yi da kwanci hankali, ba wani tsoro.
A'a. Da confidence, ba wani tsoro, suna da kwanciyar hankali, suna kwanciyar hankali, Brother Fuad, a game da wannan al'amari da suke.
Alama ne.
To gaskiya dai abun akwai wani abu a ƙasa wanda yake gudana a kan wannan al'amari ɗin. To ya kamata su community na wasannan yankuna ɗin.
Ka san abin da ke da ban tausayi? Abin da ke da interesting, daga kudancin Najeriya na lura an taba samun wani gaddama tsakanin mutanen kudu da yan Fulani. So da yawa an aka samu gadama, wasu Fulanawan sai su kama hanya su ta arewa. In suka zo arewan kuma, wannan lokacin su da yan kudu ba su da jinin junansu, amma sun zo arewan da su da Hausawan shi suna zu da jinin junansu. Kagan matsala na wurin bai dace ba.
Akwai matsala.
Ya kamata manya su san da za su iya su samu dialogue tsakanin wato bangarori guda biyu.
Akwai matsala.
Wanga ba bangarori guda biyu ba ne, ka gani, don ka ce wai Hausa Fulani ba bangarori guda biyu ba ne, mutane ɗaya ne.
Wannan wannan ba wani Mutane ɗaya ne.
Ka gani? Shi yasa abin yana da ban tsoro a ce ya kai inda wasu suke wannan mantuwan ake wannan abin. To yanzu in ka ce ko da yake inda wanda suka yi wannan abin in Fulanawa ne, Fulanawa za a kira su, amma ba da sunan Fulanawa suke yi ba, shi ne matsalan. Kuma in sun ce in mai shi ma dan ta'addan ya ce da sunan Fulanawa ke yi ma, karya yake yi, domin wani ba Fulatanin da ke cikin gari yake aikin shi, yake sana'an shi, shi bai san ma na yi wani abu cikin dajin nan ba sam. Ya san wani ya tashi ya zo ya ce wai da sunan Fulanawa ko sunan Hausawa zai yi wani abu. Ka zo ka ce kai da mutum da za ka zo ka yi wauta ka ce wai da sunan Hausawa, Bahaushe nawa kai magana da suka ba suka yabe ka suka ce ka zo ka saya musu? Sai dai ka tashi ka zo ka yi wawanci, ka doki sunan mutanen kirki ka sa gaba ka ce wasu kake mafada, ko ka zo kai ba Fulatani mutumin da za ka zo ka wani abin da bai dace ba, sai ka zo ka doki sunan mutanen Fulanawa duka ka doki ka danganta ka ce wai kai kana musu fada, alhali su ba su san ka ba, ba su tare da kai sam, amma kana yi, kana yi.
Ai, Brother Fuad, ni ina ganin mentality mu ne kamar na Afirka fa, irin a ce yare kaza su suke kaza ka. Haka fa abin da ya faru lokacin wannan ƙasa Tutsi da wannan wani ƙasa ne, Brother Fuad, suka yi yaƙin ba
Da su da yan Hudi kenan, Hudi da Tutsi daga Rwanda.
suka kashe Hutu da Tutsi daga Rwanda. Yes. To kaga lokacin fa da na ji tarihin abin da ya faru, idan ɗan Tutsi ko mi kirkin ka, inda kana Tutsi, ɗan Hutu ya ganka kashe ka zai. Haka kai ma in kana wancan, komi kirkin ka kawai in dai yaran nan ya bambanta, to shi ma zai kashe ka.
That's true.
To kaga menene wannan abun? Mentality ne kawai. Yare ba wai shi ne yake sa ka zama kai mutumin kirki ba. A'a, akwai na banza, akwai na kirki a ciki. Kuma duk na banza ya yi aiki a cikin yaran ku, ba zai zamto duk ya yi generalizing cewa ku mutanen banza ba ne. Da shi kawai ya ga Fulatani zai ce ga 'yan ta'addan nan, ga 'yan kidnapping ɗin nan, saboda in aka yi kidnapping sai a ce Fulani ne suka yi kidnapping. Ka gani?
To yanzu zan yi maka wani tambaya, Brother Ibrahim.
Wani ma zai shiga rigan Fulani.
Shin Fulanawa da aka ce wasu sun doki leadership position Nigeria na arewa duka sun capture, Hausawan ba su wannan positions da.
Na'am.
Kana ga kaman akwai wani abin da za ya yi, ko da an ba da gangan ba ne, akwai abin da za a yi a sake abin nan domin ya yi more equal, a ce kamar in an zo an cire leaders daga arewacin Nigeria?
A samu kowane ɓangare na cikin, rather than a ce wai an zo za a kira gwamnonin Najeriya duka ce ba Bahaushe ko ɗaya ciki, ko kuwa a ce masarautun da ke cikin arewacin Najeriya shi ka je a ce maka wai Fulanawa ne sarakan nan duk. Kana ga ko wani changes da za a yi? Domin na tuna wasu ɓangaren Africa, saboda irin wannan situation nan, saboda irin wannan situations da an sassake abu, an sassake abu domin da Turawan suka wuce, shi aka sassake abu domin kara samu irin wannan dominance, wani ɓangare da ya dominate wani ɓangare. Shi aka kawo wani tsari da ya hana wannan abin nan. Kana ga kamar wannan tsarin nan ba yi shi daga arewa ba ne ko dai ya? Domin muna cikin nam.
Brother Fuad, wannan tsari fa ba wai tsari ne wanda aka yi aka ce wani ba zai iya mulki ba, a'a, ko kuma gidan sarauta ne dai muka san dole shi wannan baya wani tsarin da za a iya masa. Amma abin da ya shafi na siyasa Ya, a'a, ba wai dole ya kamata ka ce Fulani ba.
Fulani. Sai ta yanzu ga inda ba dole ba ne.
Abin da nake nufi A'a, bari
Sarkin Kano misali, sarkin Kano misali, Bahaushe ya zama sarkin Kano?
Eh, yes, zai iya zama in Gada.
Ya taba faruwa.
Yes, brother, ai sarautar Kano ta kai shekara 1000.
Sai na tambaye ka, Bahaushe ya taba zama, Bahaushe ya taba wannan sarautar da ake da shi daga Kano ga wanda shi sarki mai martaba Sanusi ke kai.
To, amma dai karɓan Fulani ne.
Bahaushe an taba zaɓi wani Bahaushe ko dai da shi da wanda suka zo tun lokacin da aka kafa?
Eh, shine lokacin da aka kafa ai Hausawa ne ma su suke mulki kafin ya koma hannun Fulani.
Ai wannan
Daga Fulani ya karɓa ne kuma Bahaushe bai taɓa yi ba.
A'a, ai wannan masarautar Kano da muke magana shinka an kafa ne bayan wato Sheikh Usman Dan Fodiyo aka kafa wannan ababa, ko ba haka ba ne?
A'a, tun kafin shi sarautar ai Brother.
Ita ba shi ya kafa ba kenan.
A ba shi ba ne, ba shi ba ne, a shi ba ne.
Ah, okay.
Ba shi ba ne.
Sai ta bi mana yanzu ga abin da yasa nake tamban ka nan, na ce mu duba sarakan Kano guda guda kamar biyar ko shidan da
Akwai sarautu da yawa da ya zo ya samu. Kamar biyar, eh, duka gidan Fulani.
Ba Hausa ko guda ciki.
A babu Hausa ko.
To bi mana ba Haushe bai ciki na ko dai ya?
Eh, to gaskiya shine nace zai yi wahala domin tsarin yanzu ya daɗe, zai yi wahala abin da ya kai shekara 200 ba sa jere, kaga zai yi wuya ya shigo wannan gidan.
Zai yi To
Amma dai yana da jinin ya gada.
Wasu wannan ke damu su, suka ce wai wannan na yayi dictatorship ne, kamar wato ba su chance su masu take leadership position ba. An kawo wani tsari kuma they don't have a way in, way out. Yasa irin wanga masarautar ga wasu ya kamata da a diversify shi, a buɗe abin na open. Amma aka buɗe shi open kuma ya za a yi shi? Za a ce kamar kai kuma kai ka fito garin Yarbawa ka zo ka ci ka zama sarki, ko da za a ce Fulani da Hausa kawai ne za su samu za su zama sarki?
To ai abun ma, brother ba shi fa sarauta in ka gada ko shekara 1000 ne ta yi ba ta gidanku da ka iya yi. Sai dai kawai probability yin ne is less.
Amma wai Tsarin an shirya shi ne yadda yake, ko ya je shekara going forward 30 40 years ma ne gidan Fulani zai zo.
Amma da ka iya yi.
Ba inda za a yi ya je shiga gidan Hausa.
Gaskiya shine na ce ma probability shine ka san yanzu da ke siyasa ya dan shiga hidiman sarautu a Nigeria, especially Arewa.
Ya shiga, gaskiya ne.
Da idan sarki ya rasu, idan gwamnan da yake kai shi yake determine wa yake zama sarki. Mun gaggani a jihohi bila adadin, ya faru a Kano, ya faru a Kaduna, ya faru a Bauchi, mun gani. A Kaduna sarki lokacin da wannan ya faru recent, sarki yanzu da yake kai shi sarkin Kaduna, Zaria, lokacin Nasiru El-Rufai ko ma gwamna, babu sunan shi ma a cikin wato wanda za a zaɓa ma sarki, baya cikin mutum uku ma, amma sabida gwamna na son sai ya zo aka saka sunan shi a ciki.
Wai wannan Ko da uku ma da zaka lissafan duka dukan su Fulanawa ne, ba candidate ɗaya ba Hausa.
Eh, dukansu ai a'a, ina ma misalin ai su kan ma dama Fulani ne, ina ma misalin cewa shi sarauta na jiha
Sai ta masarautar nan na Fulanawa ne kenan na Kano nan, na fahimci.
Eh, yawanci dai, brother Fuad, ba ma na arewa dai, in ka cire Maiduguri, Maiduguri ne kawai wanda gaskiya ya bayyana cewa su ba Fulani ba ne, Kanuri ne. Dan ko jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ma dan bai shiga wato Maiduguri ya tabbatar da wannan, dan su dama musulmai ne, sun daɗe da karɓar addini. To idan muka koma politics ba siyasa ba, ai Brother Fuad, in zaɓe na shi sarauta ya kasance sun daɗe ba su yi ba Hausa, ai politics abu ne a buɗe wanda za ka tsaya ne wanda yake da yawan mutane shi ke cancanta. To za a iya cewa su Hausawa yanzu kenan ba su da majority, wanda kuma Hausa ita ne yanzu yaren da tafi kowane yare yawa a Najeriya. Ya kamata a ce su producing. To me dalili? To amsan da in kai tambaya za ka gagara samun menene ya sa Hausa ita tafi kowane yare yawa yawan magana a cikin Najeriya, amma kuma babu jihar da wannan Bahaushe ne shine gwamna, babu shi.
A ce gwamna ɗaya Bahaushe babu a Najeriya duka gaba dai, gaskiya abin yana da ban mamaki. Ni da kaina na surprise, na yi mamaki ƙwarai. To kaga wanga kuma yana bari wasu kuma suna feel kamar marginalizing su, ba su da wato gaskiya ban san da aka kai inda aka kai gaba ba. Gaskiya irin wanga duka yana ya contribute to wato a samu mummunan fahimta a game da juna, ka gani, domin wani ya fara feel kamar kana dominating shi cikin irin wani position of power, yana ya bari mai shi kuma naturally shi yana build wani kuma dislike, wani rashin ƙaunar na zuwa cikin approaching shi, dislike dai, ka gani.
Eh, zai yi kamar ana masa mulkin mallaka. Mulkin mallaka ake masa. Amma Brother Fuad, shekarun baya fa duk wannan abun bai taso ba. Wannan lokaci ne wannan abun ya taso saboda akwai manufan da ake so a cimma. Bahaushen mutum fa bai taɓa raba kansa da Fulani ba. Fulani mutum ba za ka taɓa ce masa Hausa Fulani ya ce maka a'a ba. Amma Kanuri bayan da za ka ga Babarbare ka ce masa shi ba Fulatani ne ya ma, ko ka ce masa shi Bahaushe ne, direct a gaban ka zai ce maka shi Kanuri ne ko shi Babarbaren sa ne kawai.
Yana
shi abin da ya ɗauka. Yana proud da yarensa. To amma su shi yasa ake ce Hausa Fulani wannan abu ɗaya ne. Amma wasu ne suke so su yi amfani da wani dama domin su samar da ɓaraka, samar da ci naƙasu a cikin wannan yarurruka guda biyu, wanda idan aka rabu ba za a samu alheri ba, sai dai a samu wato sharri da kuma maƙiya su ci gaba da watsar da wannan al'amari da a tsakani. Da yanzu akwai Bafulatanin da zai ce ma shi Bafulatani ne, bai san kalma ɗaya na Fulanin ba, Hausa yake yi A to Z, iyayensa ma duk Hausan suke yi, amma kuma za ga shi a wajen rubutan an ce tribe, yare, sai ce ma shi Bafulatani ne, saboda ya samu tarihi an ce masa kakan kakanninsa Fulani ne, to kawai shi ai Bafulatani ne, amma kuma fa yaren menene? Hausa yake. To shine abin da yake faruwa, za ka ga mutane Hausan suke yi, amma kuma wajen yaren ya ji ai su Fulani ne. To shi to kaga ko a wannan ma ai su Hausawa abun alfahari ne a wurinsu, za su iya cewa yaren su ya ci yaƙi a yarurruka da yawa, don a Afirka Hausa na daga cikin yaren da ya haɗiye wasu yarurruka, ƙananun yarurruka, Hausa ya haɗiye su, ya sa ba a jin kawai sun bari sun koma yin
Ni ina son Fulani, ina son Hausa, bin dukansu, ka gani.
A da ka zaɓi ɗaya kawai ka tsaya a ɓangare.
Ba na yi.
Kai dai Bahaushe ne, kai Bahaushe.
Ni na ce ina son bin dukansu, ba inda za ku kai ni, ku je da ni kotu. Ka gane, shi yasa in na ga yau in na zo na ga wani jinjiri an walakata shi, an bari ya kwanta yana nan, ba zan so na zancen shi Bahaushe ba ne ko Bafulatani ba, wa zai wannan tunani? Ina zo na ga wata bauya Allah ga ta na an walakanta ta tana kwance ga ta nan, ni zan zo ina tambayar shi Bafulatani ne ko ba? Kaga wannan dukan nan, exactly, shi yasa ni ina duban mutum ne ba tribe ba, mutum ne ke duba, ka gane? Domin yanzu kan ka duba wannan videos da ake yawo da sun ga yara ka ƙananan da matan nan da aka bar su aka musu wannan walakancin da, tsakani da Allah, Kai ka zo ka sa za ka yi magana kuma kana so ka gane wai wani yare ne su, wani yare suke yi, ko wani kabila ne da sauransu. Kaga wannan duka wani mentality ne na koma baya. Amma akwai wasu element da yake suna nan, su kuma musu ne su raba, su make sure kamar tsakanin mutane guda biyun ga an kawo rashin zaman lafiya, kuma an sa ba su yarda da junansu. To wannan mutanen kuma Allah tona asirinsu. Amma wanda kuma ke da ideology kamar zai fitine wani, in kai Bafulatani ne kana kin Hausawa, wai kai za ka nuna kana kishin Fulanawa, ita kana ƙoƙari kowane Bahaushe ka kishi.
Shi ne.
To Ubangiji ya sa ka wahala wannan shekara. Haka kuma kai kuma in Bahaushe ne kana fata ka wahalar da Bafulatani, Ubangiji Allah sa ka wahala. Shine maganar da za mu yi. Brother Ibrahim, ka ba mu maganar ka ta ƙarshe, mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan maganan ga. Na'am.
To, Brother Fuad, magana ta ƙarshe dai shine kamar yadda ka faɗa ɗin, akwai masu shirin wato yin amfani da wannan dama ɗin, don kana bibiya za ka ji suna cewa ai mun gaji da mulkin Fulani, ba su kawo mana wani ci gaba ba da sauransu. To kaga suna tunanin akwai wani ƙabilan da za su tsayar kenan. Duk abin da za a yi a dinga duba cancanta kawai, kar a duba yare, kar a duba addini, kar a duba wani yanki, region ne mutum ya fito a irin abin da ya shafi na al'umma. A dubi wanda zai kawo maslaha wa mutane kawai, kowane yare yake ciki, kowane yanki yake ciki, a duba a ga wanda za a zaɓa a yi haka. Kuma dukkan in kuna tare da mutum ko yaran kuɗi ne, ka tabbatar zai cutar ko kuma yana cutarwa ko ba zai yi abin da ya cancanta ba, to gaskiya bai kamata ka goya masa baya ba. Shine kawai hanyar da mun bi, wato za mu fara ganin sauyi da kuma ci gaba a yankunanmu na arewa da kuma Afirka. Rafuwa, ina godiya, wannan shine magana ta ta ƙarshe.
Beautiful. Mun gode maka, Brother Ibrahim, da wonderful contribution. Suna na Fuad Umar. Ba da jimawa mun dawo mu ci gaba da sauran presentations mu Qibla FM. Until then, na ce muku salam.